A bidiyon mu na yau za mu nuna mutane muhimmancin Pi Network. Pi Network, waɗansu da dama sun riga da sun yi rajista, waɗansu kuma ba su yi ba, wanda Pi Network ya jima ana yin mining ɗinsa. So wasu ba su san muhimmancin Pi Network ba, sannan wasu kuma ba su iya rajista wannan Pi Network ɗin ba. Waɗansu kuma sun yi rajista amma ba su san ta yadda za su yi verifying ɗin wannan Pi Network ɗin nasu ba, kasancewar da zarar lokacin da Pi Network suka tashi tura kowa network Pi ɗinsa, ya kasance ka yi verifying ɗin wallet ɗinka. Muddin wallet ɗinka ba ta zama verified ba, so zai kasance ba lallai ka samu ba. So wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku iya verify na wallet ɗinku na Pi, ga wanda kuma suke sabi ta yadda za su iya rajista da wannan Pi Network ɗin. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo namu, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a wannan channel tamu mai barka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suke subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Kamar da muka yi bayani kan cewa za mu nuna ta yadda mutum zai rajista da Pi Network, ga wanda kuma ya rajista da Pi Network ta yadda zai verify ɗin a wallet ɗinsa ta Pi. Da farko idan muka duba za mu ga a Pi Network an jima ana mining ɗinsa. Idan aka ce mining shine za su baka dama ne za ka musu wani aiki, da zarar ka musu wannan aikin, to su kuma za su baka me? Za su baka wani Pi a ciki, ma'ana su baka wani coins daga ciki. Yadda ake mining ɗin shine bacin mutum ya riga da ya rijista, zai rinka zuwa a kowanne bayan awa 24 zai hau kan application. Idan ya hau, zai danna wani guri sau ɗaya, kana taɓa shi shikenan, shine mai ka riga da kayan mining. So daga nan ba zo ka sake dawowa ba sai bayan wasu awa 24 idan sun cika tukuna su ƙara baka dama da ka zo ka sake wannan mining ɗin. Shi Pi Network, kamar da muka faɗa, an jima ana mining ɗinsa. Sannan kuma Pi Network network ne, ko in ce coins ne wanda ake sa ran nan da wani lokaci zai zama dukiya ba ƙarama ba. Waɗansu sun fara mining amma sun watsar, waɗansu kuma sun yi rijista amma ba su fara mining ɗin ba, waɗansu kuma suna so su yi mining ɗin amma kuma ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. So magana ta gaskiya, yana da kyau mu yi ƙoƙari mu yi rajista da wannan Pi Network ɗin, ba don komai ba, domin kasancewar a nan da wani ɗan lokaci za su ba da dama wannan Pi ɗin nasu ya fara aiki. Idan muka duba kamar da muka gani a shafukansu, za mu ga an fara ɗaura irin abubuwa na siyarwa wanda za ka sa kuɗi ka siya ko kuma ka sa dala ka siya. Wanda wannan abubuwan da suka fitar da su na siyarwa shine za ka iya siyan sa da Pi. Pi guda 25 za a baka wani abu kaza, Pi guda 50 za a baka wani abu kaza, wanda aka ke nuna cewa wannan Pi ɗin zai daraja sosai. So kafin a bamu labari, kafin mu zo muna nadama, so yana da kyau mu ƙoƙari mu rijista Pi, sannan kuma mu jajirce domin yin wannan mining ɗin. Kasancewar wannan Pi Network a nan da wani lokaci kaɗan za su ba da dama a duk wanda ya riga ya verify su tura kowa Pi ɗinsa zuwa wallet ɗinsa, sannan kuma me zai iya cirewa ya sayar da wannan Pi ɗin kenan, ya mai da wannan kuɗin nasa zuwa naira. Ga duk wanda ya kasance a tsoho ne a harkar cryptocurrency, ya riga da ya san Pi Network, sannan kuma ya riga da ya rajista. Duk da cewa shi wannan za mu ga kamar mai airdrop ne, to amma kuma airdrop sun kasu kashi-kashi. Akwai airdrop da suke da kyau, akwai airdrop da ba su da kyau. Waɗansu airdrop ɗin idan mutum ya riga ya kunna su a cikin Trust Wallet ɗinsa, so wannan ya zai ba su dama su iya ganin duk abin da ke cikin wannan Trust Wallet ɗin naka, sannan kuma za su iya shiga su iya kwashewa. Ma'ana za su iya shiga su iya kwashe maka wannan coins ɗin naka. Kasancewar me? Kasancewar ka saka airdrop a cikin wannan wallet ɗin naka na Trust Wallet. So hakan ya saka mutane da dama ba sa amfani da me? Da airdrop idan ba sun tabbatar da wannan airdrop ɗin mai kyau ba ne. Kamar da muka faɗa, final shi airdrop sun kasu kashi-kashi, akwai masu kyau, akwai waɗanda ba su da kyau. Idan mutum ya samu airdrop mai kyau, so wannan muddin ana samu, tabbas ana samun alkhairi da shi sosai. So da haka Pi Network shi ma za mu ga kusan kamar me? Za mu ga kusan kamar shi ma airdrop ne. Tunda idan muka duba airdrop, za mu ga za mu rinƙa musu mining ne. Idan muka yi mining, su kuma za su rinƙa ɗaukan wani kwatankwacin wannan coins ɗin suna bamu, wanda shi ma ya kasance mai kamar mining muke. Wani airdrop ɗin kuma kawai za a baka contract address ne, a ce ka je ka kunna shi a mai cikin Trust Wallet ɗinka. Idan ka kunna shi, kana kunna su baka coins guda miliyan kaza ko kuma wasu coins ka guda biliyan kaza, waɗanda kamar yadda na faɗa muku wasu masu kyau ne, waɗansu kuma marasa kyau ne. So idan muka dawo kan wannan Pi Network, za mu ga duk wanda ya san harkar cryptocurrency kuma ya jima a ciki, to za ku ga me yana yin harkar Pi, ma'ana yana yin mining na wannan Pi Network. Wani za ka ga A Pi Network ɗinsa za ka iya da account sama da guda 10, sama da guda 20, wanda kuma duk shi yake mining ɗin waɗannan. So Pi Network yana da kyau ga wanda ba su yi rajista ba da su yi ƙoƙari su yi wannan rajistar da wannan Pi Network. Sannan kuma za ku iya tura link ɗin zuwa ga abokananku domin ƙara samun yawan daily Pi da za a baku. Ga wanda kuma suka yi rajista a Pi Network sannan kuma ba su yi verify na wallet ɗinsu ba, su biyo mu a cikin wannan bidiyo namu tun daga farko a ƙarshe domin yadda za mu nuna musu ta yadda za su yi verify ɗin wannan wallet ɗin tasu ta Pi. A muddin mutum bai verify ɗin wallet ɗinsa ba, to zai kasance gaskiya zai iya samun problem. Shi iya tunanin ya gama tara Pi ɗinsa mai yawa, so kuma zai kasance sai an zo sun gama komai za a raba kowa nasa, ya kasance kuma me ba za a yi verify ɗin naka ba. Pi Network ana sa ran idan ya tashi fitowa, a yadda ake harsashe, a yadda masana suke harsashe, kowanne guda ɗaya zai iya fitowa akan $100. Minimum kuɗin da ake tunanin zai iya fitowa, kowanne guda ɗaya zai iya fitowa a $100. A kuɗin naira shine kimanin kusan a naira 40,000 da wani abu. So da haka mutum zai iya mining ɗin guda 1000, wani zai gan shi da guda ya is depend da yanayin da kake da shi. So don kowane guda ɗaya ake sa ran, ba a tabbatar ba, amma ana sa ran zai iya kai $100. Kuma wasu sun riga sun ba da tabbacin hakan, kasancewar ta yadda aka ga wannan site nasu suna aiki tuƙuru. So ga wanda suke so su rajista da farko, wanda ba su taɓa rajista ba, suna so su rajista da wannan Pi, za mu ajiye muku link ɗinsa a cikin Telegram group ɗinmu, ta yadda za mu ajiye a wajen comment. Idan mutum ya shiga zai ɗaukan wannan link ɗin domin ya rajista. So kamar da muke kallo, idan mun shiga wannan link ɗin, za mu taɓa shi kamar yadda muke kallo kamar haka. Ma'ana kamar yadda muke kallo, gashi mun taɓa link ɗin, zai buɗe mana. So gashi yanayin ƙarfin service ɗinka, yanayin yadda network ɗinka zai ma aiki. So gashi mun riga da mun taɓa link ɗin, yana ƙoƙarin buɗewa. Kamar da muke kallo, gashi wannan fuska ce ta bayyana. Abin da ya kamata mu yi a nan gurin shine, ga wanda ya kasance sabo ne shi, a idan muka duba a sama za mu ga nan gurin kenan, za mu ga download app. Da farko mutum sai ya fara downloading ɗin mai application ɗinsu. Idan kai downloading ɗin application ɗin, wanda ta shine za ka iya shiga domin ka rinka yin wannan mining ɗin. Gashi kamar yadda muke kallo, mun riga da mun taɓa a wajen download app. Bacin mun taɓa wajen download app, wannan fuska ce ta bayyana kamar yadda muke kallo, ma'ana Google Play Store kenan. Kamar yadda na kewaye nan wurin a Google Play Store. The same thing, za mu sake taɓa kan wannan Google Play Store ɗin ga waɗanda suke amfani da wayar Android. Wanda suke amfani kuma da iPhone za su shiga mai a Palm Store. Palm Store ne sunan abun nasu ko menene? So nan mutum zai shiga. So mu da muke amfani da Android za mu shiga a wannan Google Play ɗin kamar yadda muke kallo. A wanda kai tsaye zai kai mu zuwa ga Play Store. Kamar da muke kallo, zai kai mu zuwa ga Play Store. Bayan ya kama zuwa ga Play Store, za mu yi me? Za mu ga nan gurin da na kewaye an sa install. Da haka za mu yi installing. So kamar da muke kallo, ni da yake nawa na riga da na yi installing ɗinta. So da haka shine ta bani nunin alaman kan cewa na yi open. So bacin mutum ya riga da ya shiga, abu na gaba da mutum zai shine, bayan mutum ya riga ya danna open kamar da muke kallo, so wannan fuska ta gaba ita ce za ta bayyana kamar da muke kallo. Ma'ana yanzu application ɗin Pi ɗin yana ƙoƙarin me? Yana ƙoƙarin buɗewa. So da ya riga ya buɗe, mutum zai shigar da duk wasu information nasa wanda suka buƙata. Kamar da muke kallo, gashi wannan fuska ta riga da ta bayyana. A nan idan muka duba za mu ga an ce me? An ce mutum zai yi login ɗin wannan Pi ɗin da Facebook ɗinsa, ko kuma mutum zai login da phone number. So mutum sai wanda ya ga dama da shi za ka yi. So da haka mu yanzu nan za mu yi amfani da me? Da phone number. Da haka gashi mun taɓa verifying with phone number. A bacin ya kama wannan fuska kamar da muke kallo, a nan gurin za mu saka number wayar mu. Amma kafin mu sa number wayar, za su buƙaci kan cewa a wace ƙasa muke. So da haka za mu taɓa wannan wurin kamar yadda muke kallo, wanda shi zai ba mu dama mu zaɓi me? Mu zaɓi ƙasar mu nan gurin da na kewaye. Da haka za mu taɓa wannan wurin inda za mu je mu nemo me? Ƙasar da muke. So kamar da muke gani a nan gurin, gashi jerin ƙasashe ne wanda mutum zai duba wacce ce ƙasarsa sai clicking a kai. So kamar da muke kallo, mu da muke nan Najeriya, gashi muna dubawa, muna duba Najeriya kamar yadda muke kallo. So kamar da muke kallo, gashi nan mun ga Najeriya, gashi mun yi clicking a kai. A bacin mun riga da mun danna Najeriya, za mu ga me? Gashi na country mu Najeriya, gashi ya bayyana a nan kamar yadda muke kallo. Sannan kuma ga code ɗin ƙasar mu a nan shi ma ya bayyana. So abu na gaba da za mu yi a nan gurin shine za mu saka namban wayar mu. Da haka za mu taɓa nan gurin nan shi za mu taɓa domin shigar da lambar wayar mu. So idan muka taya sa namban wayar, ba za mu saka 080 ba ko 70 ko 90 ba. Za mu cire wannan ziron farko, za mu fara da number gaba. Misali 070, za mu fara da haka, za mu sa 7, sai mu sa 0 kamar yadda muke kallo. So gashi za mu gwada da wannan number wayan. Gashi kamar yadda muke kallo, gashi mun sa number waya a nan gurin, ga wajen kalmar go. So da haka za mu taɓa wannan kalma a ta go nan gurin kenan. Idan mun taɓa, wanda shine zai kai mu fuska ta gaba. So kamar yadda muke kallo, gashi a mun taɓa wannan kalma ta go, inda gashi yana tafiya da mu zuwa wani page na gaba. Wanda idan ya kai mu page na gaban shi ma, inda zai ƙara buƙatar waɗansu abubuwan da nan ma za mu sake sakawa. So kamar yadda muke kallo dai, gashi muna jira, wani lokaci ya ɗan ɗaukan time nan gurin ɗin kafin ya buɗe. So kamar yadda muke kallo, gashi wannan fuska ce ta bayyana. Abin da suke da buƙata a mu a nan gurin shine za mu fara saita me? Za mu saita password ɗinmu. Password yana da kyau mutum ya saka password ɗin abin da me ba zai manta ba. Nan gurin za mu saka password, a nan gurin za mu biyar, za mu sake mai sa password ɗin da muka saka a can. So kamar da muke kallo, gashi ni zan dakata domin na sa nawa password ɗin. Kamar da muke kallo, gashi ni na riga da na sa nawa password ɗin. Da haka abu na gaba da za mu yi a nan gurin shine za mu taɓa wannan wurin na submit. Amma kafin mu taɓa wajen submit, mu tabbatar da cewa kalmomin da za mu saka sun kai guda takwas. A na farko kuma za mu fara sa misali kamar alphabet farkon sunanmu. Misali idan sunanka Musa, za ka fara sa misali kamar mu haka, sai kuma mutum ya sa nambansa, misali 1 2 3 shine password ɗinka. A gaba za ka iya ƙara kamar da at. So mutum ya sa password ɗin da ba zai manta da shi ba. Kamar da muke kallo na faɗa, kafin mutum ya saka, zai fara saka maybe alphabet ɗin sunansa, wanda shine yake nuna mai ka sa strong password. Na farko za ka sa babban baƙi, na biyu sai ka sa ƙarami kamar haka, mu kenan, sai kuma ka sa number da za ka saka, misali 1 2 3 har zuwa 7. So na ƙarshen zai yi sai mutum ya ƙara da kamar alt, kamar shine mai kasa security, ta kasa mata mai strong password. An baka samu damar sawa ba, za ka iya cire wannan alt ɗin, ka fara sa farkon sunanka, sai ka zuba kalmomin da za su kai kamar guda takwas. Bacin mutum ya saka, a nan gurin za mu duba ƙasa, akwai kalmar submit, inda za mu taɓa wannan kalma ta submit. Kamar da muke kallo, gashi mun taɓa submit, gashi yana submitting. Da bacin ya gama submitting, zai kai mu ga fuska ta gaba. Kamar da muke kallo, bacin mun gama can, a wannan fuska ce za ta bayyana. Idan muka duba a na farko, za mu saka sunan mu a nan gurin kenan, inda nan gurin za mu saka sunan mahaifi a nan. So bacin nan mutum ya saka sunan mahaifi, to a matsayin ka na wanda kai ma za ka iya tura wa wani link ɗinka domin shi ma ya rajista. So da haka za ka saka wani sunan da kake so. Misali idan sunanka Musa, za ka iya saka misali Musa a nan wurin. Musa, ko kuma in ba wannan ba, za ka iya sa sunanka dai a wajen wannan me wajen choose your username. Ma'ana kai ma ta yadda mutum idan zai rijista a ƙarƙashin ka, ya zama downline ɗinka, wannan shi zai gani. Za ka iya sa wani sunanka a nan gurin haka, ko wani abu makamacin suna, ko Gmail, duk abin da ka saka a nan gurin daidai ne. Da zaran ka saka, sai ka yi submit. Kamar yadda muke kallo, misali zan saka na suna a nan. Yusuf Basha, kamar yadda muke kallo. So da haka a nan gurin referral kuma zan saka me? Zan saka maybe zan saka Basha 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 Basha. So a nan gurin kamar da muke kallo, wanda shi wannan Basha Bashan shine kamar me? Shine kamar username ɗin da mutum idan zai yi rajista ƙarƙashi na, shi zai saka a matsayin me? Shi zai saka a matsayin a referral link ɗina. So bacin mun gama saka wannan, a ƙasa za mu ga the same thing wajen kalmar submit nan gurin kenan, inda za mu taɓa kalmar submit. So kamar da muke kallo a nan gurin, wannan fuska ta bayyana a na wani, na wani kuma ba lallai ya bayyana ba. Wannan shi kamar shine security. Da haka abin lura a nan gurin shi idan mutum ya ga wannan abin ya fito, za mu lura da nan gurin. Abin da yake nan gurin za mu lura da shi, me aka rubuta a wajen. Idan baka iya karantawa ba, za ka iya samun wani abokinka domin shi ya guiding ɗinka. A nan gurin an riga da an rubuta traffic. So da haka za mu je mu duba a cikin wannan hoton a ina ne aka saka traffic. Idan aka ce traffic, shine kamar me wannan danja da take ba wa mutane hannu. To za ka je ka duba da kaga traffic, sai ka taɓa wajen wannan traffic ɗin duka, ta taɓa wajen da kaga traffic. Kana gamawa, a ƙasa akwai me? A ƙasa akwai wani guri, nan gurin kenan, skip, sai mutum ya taɓa wannan skip ɗin. So kamar yadda muke kallo, zan taɓa traffic, gashi na taɓa traffic, gashi na taɓa traffic guda biyu. So da haka na taɓa mai verify.
So daga nan na gaba zai kai mu maybe fuska na gaba. So yanzu a nan gurin gashi already ya riga ya yi capturing. Wani lokacin wani kuma sai ya yi kamar so huɗu, so biyar. Amma mutum ya rinƙa duba me a wancan gurin da aka rubuta maka wajen traffic ɗin nan, kai kuma me aka saka maka. Maybe an sa maka motorcycle, maybe an sa maka, it depends da abin da aka saka maka, shi za ka zo ka rinƙa taɓa a wannan wurin. Abin da mutum bai gane ba zai yi min magana ta wajen comment domin ne guiding ɗinsa. So kamar da muke kallo a nan gurin shine za mu saka kan cewa waye ya gayyace mu, ma'ana da link ɗin wa muka yi amfani. So da haka ina roƙo da saka wannan sunan da zan saka a gurin, ma'ana Yusuf Basha 33. So da haka duk wanda ya zo wannan gurin suka tambaye ka kan cewa me invitation code, ka saka waye gayyace ka. Ina roƙo da ku rubuta wannan suna na Yusuf Basha 33. Idan mutum ya saka shi, wanda shine ke nuna cewa me ni ne na gayyace ku, kamar yadda lokacin da zan buɗe muku na sa muku Bashasha. So haka ne ma idan misali kai ma ka buɗe naka aka ce waye ya invite ɗinka, za ka ce Bashasha. Idan sunanka ne kai ma sai ka faɗi sunanka. So da haka yanzu a nan gurin ina roƙon ku, idan kuka zo wajen invitation code ɗin nan, ina roƙo da ku rubuta mai Yusuf Basha 33. Bacin mun gama saka waye gayyace mu, the same thing ga wajen submit, za mu sake taɓa mai wajen submit. Kamar yadda muke kallo, gashi mun taɓa wajen submit. So da haka zai kai mu ga fuska ta gaba kamar yadda muke kallo, ko kuma ce kamar yadda muke jira. So kamar yadda muke kallo, gashi already yanzu register da muka ya riga da yayi. Za mu taɓa get started kamar yadda muke kallo, wanda daga nan zai bamu dama mai mu fara mining. Yanzu wannan shine da ake register na Pi Network. Yanzu wannan mun riga da mun gama register me mun riga da mun gama register Pi Network. So da haka yanzu abin da ya rage mana nan gurin shine mining din yau, wanda za mu yi mining na yau. So idan mutum zai mining shine kullum bayan ka shigo, bayan awa 24 idan ka shigo, zaka ga nan gurin wannan arrow gashi iya sama sama, iya kamar dukan wancan abun. So da haka da ka zo me zaka taba? Zaka taba kan wannan me zaka taba kan wannan gurin. So da haka ni yanzu gashi na taba wajen saman arrow da yake nunawa, gashi na taba. Ga zamu ga wani abu iya yi, iya jujjuyawa, ma'ana me wannan shi ke nuna me ina so zan yi mining ɗina ne yanzu. So wannan shine da ake a mining. Wannan zamu taɓa start ton ɗin nan, wanda ya already aka mun riga da mai mun gama register a Pi Network. Mun nuna yadda mutum zai iya register mai register na Pi Network. So da haka abu na gaba a nan gurin shine ta yadda mutum zai mining, wanda shi ma mun riga da mun nuna yadda mutum zai iya yin me mutum zai iya yin mining, wanda zarar ka zo duk bayan awa 24 zai baka dama da ka rinƙa yin mining. Idan kai mining yanzu so ɗaya, ba za ka sake maimaitawa ba, sai gobe uwar wannan lokacin za ka sake me za mutum zai sake dawowa ya sake yin wannan mining ɗin. So kamar da muke kallo dai yanzu already gashi mun riga da mun seta mining. Gashi idan muka duba a sama za mu ga me gashi yana yi. Gashi a nan gurin za mu ga kamar wani agogo, kamar seconds yana juyawa. Yanzu wannan register da muka yi sun ba mu Pi guda ɗaya, inda mining da muka yi shi kuma ga can yana yin counting 0.0 24 25, ga can yana tafiya. So yanzu da zarar 24 hours ta yi, to ya riga da ya ƙare, sai mun sake danna wani mining ɗin. Wannan mining iya da matuƙar amfani, iya da matuƙar muhimmanci. Mu yi ƙoƙari mu mai da hankali akai mu rinƙa yi. Kamar da muka faɗa kan cewa ana sa ran wannan Pi ɗin idan tashi fitowa zai iya fitowa a duk guda ɗaya matsayin $100, wanda $100 a yanzu haka kimanin naira 40,000 da wani abu ne, kusan 46,000 zuwa 47. So da haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu rinƙa yin wannan mining ɗin, ba don komai ba, domin zai amfanar da mu. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu tura ma 'yan uwa da abokai, ku tura musu invitation link ɗinku. Kamar yadda ce a wajen invitation code ku saka min Yusuf Basha 33, kuma sai ku saka naku invitation code sunanku, sai ku tura wancan ku ce kuma a wajen invitation ya saka naku invitation ɗin. Yanzu abin da rage na gaba nan gurin shine za mu yi verifying ɗin wannan Pi ɗin, ma'ana za mu yi verifying ɗin wannan Pi ɗin namu. Dan mutum yanzu ya riga register, ba iya nuna cewa already ka riga da ka gama ba. Ka yi verifying ɗin wannan wallet ɗin naka, ka yi verifying ɗin wannan account ɗin naka na me na Pi. Duk da ko ka yi verifying ko baka yi verifying ba, ba zai hana idan kai mining su baka ba, za su baka su. Amma yana da kyau mutum a ce me ya riga da ya yi verifying ɗin number wayansa akai. Idan ka yi verifying number wayanka, so shikenan, ka riga da ka gama, baka da problem. Kowane lokaci kana mai da zarar sun ce sun shirya za su tura kowa nasa ko kuma Pi zai fara aiki, su ka kai a shirye kake. Yanayin Pi da ka tara, yanayin kuɗin da mutum zai samu. So bana son bidiyon namu a yayi tsayi, da haka zamu dakata a nan. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku ta yadda mutum zai verify ɗin wannan a Pi account ɗin nasa. A kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa mana alamar like, a mana share a wajen abokai. Mun gode.